Malam ya kawo mana waɗanda yake so ya fassara mana a cikin wannan sura. Ya ce wa ƙala ibn Abbasin, Abdullahi ɗan Abbas ya faɗa kalmar juruz, kalmar juruz da Allah ya ce awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruzi, ila al-ardi al-juruzi. Al-juruz ana nufin wata ƙasa wacce take ba ta da wadataccen ruwa, bai fi ruwa ɗaya ake mata ba, kuma ruwan baya wadatar da ita, wato busasshiyar ƙasa irin tsandauri wanda ba a iya shuka a kanta, shine al'ardul juruz, ƙasa kanda, ƙasa busasshiya wanda in aka yi ruwa ma aka ɗauke ruwa sai ka zo ka ga kamar ma ba a taɓa yin ruwa a ƙasar ba. Al-ghaliza allati la nabata fiha, ƙasa wacce take ba ta iya fidda tsiro. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ila al-ardi al-juruzi fa nukhriju bihi zar'an. Yanzu mutane ba sa gani cewa irin wannan ƙasa wanda take busasshiya da ba ta da ruwa, muna koro mata ruwa, ta sha ruwa, ta sha ruwa har ta zo ta tsiro. Da matacciya ce, mu kuma mu zo mu raya ta. Wannan bai isa ya nuna muku cewa Allah yuhyil mauta, zai rayar da matattu ba. Sai kalmar nahdi da Allah ya ce awalam yahdi lahum kam ahlakna min qablihim min alquruni. Yahdi ko nahdi, da yahdi da nahdi yana nufin nubayyin. Yanzu ba mu bayyana musu ba. Awalam yahdi lahum kam ahlakna, awalam nubayyin lahum ko awalam yubayyan lahum, nawa nawa ne muka harakar kafin su, karnoni karnoni, amma ba za su wasu ba. Babu qaulihi ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Allah ya faɗa a cikin surar, ita rai bata san abinda Allah ya ɓoye mata ba. Duk tanadi da Ubangiji ya mana, idan mun mutu ba wanda ya sani, sai dai in an je an gani. Ya ɓoye mana, ya yi mana tanadi, babban tanadi, abin farin ciki, abin jin daɗi ga wanda Allah ya bashi a gidan aljanna. Awalam fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun, jaza'an bima kanu ya'malun. Sai ka mana hadisin, wani hadisi da malamai kai suke faɗa cewa ku ɓoye ayyukanku kuma Allah ya ɓoye muku ladan aikinku. Yanzu muna ta yin aiki, ai ba ma ganin ladan. Duk muna aiki ba ma ganin ladan, amma mun yadda akwai. To kuma an za ku yi aikin alheri, ku ɓoye aikin, ku yi don Allah. Idan kuka yi don Allah, don shi ba don tunanin wani ɗan adam ba, to Allah zai ba ku lada ɓoyayye, kamar yadda ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin. Duk abin da aka ce an tanadan maka, an ɓoye maka shi, za ka zo ka same shi, babban abu ne. Wannan wata hikima ce da za ta nuna mana muhimmancin yin aiki don Allah. Allah ya azurta mu da yi don shi. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تبارك وتعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. قال أبو هريرة: اقرأوا إن شئتم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين. وحدثنا سفيان قال حدثنا أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة قال: قال الله مثله. قيل لسفيان راوية قال: فأي شيء؟ وقال أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح: قرأ أبو هريرة قراتي maimakon قرة, shi sai karanta qurrat. Ali bin Abdullahi al-Madini malamin Imam Bukhari ne, shine Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga gare shi, shi kuma daga Sufyan ibn Uyayna, shi kuma daga Abi Zinad shine Abdullahi ibn Zakwan, sai Al-A'raj shine Abdurrahman ibn Hurmuz, sai Abi Huraira shi kuma Abdurrahman ibn Sakhr. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana faɗa: a'adattu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at. Na tanadar wa bayina salihai irin abin da ido bai taɓa gani ba. To shine fassara fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Bayina salihai, duk wanda ya zama dan arziki, ya zama salihi, ya zama dan ƙwarai, to Allah ya ce na yi mai tanadin da ido bai taɓa ganin abin ba. Ya Rabbi Allah, ka samu cikin bayinka na ƙwarai kuma salihai, ya Allah. Amma kaji sai ce bayina salihai, salihai. In kai salihi ne to insha Allah Allah ya maka tanadi irin abin da idonka bai taɓa gani ba. A'adattu li ibadi as-salihin ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at, abin da kuma wato kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, zuciyar ɗan adam bata taɓa wato raya wannan abun ba. Za ka ga abin da baka taɓa tsammani ba a gidan aljanna. Duka wannan albishir ne ake wa mutanen kirki, mutanen ƙwarai. In Allah ya taimake su suka haɗu da Allah, babu rabo irin shi. Ba wanda ya fi dacewa a rayuwa irin wanda Allah ya sa ya kyakkyawar rayuwa mai kyau kuma ya mutuwa mai kyau, ya je gamu da Allah ya samu sakamako mai kyau. Wannan ya samu dacewa ƙwarai da gaske. Fatanmu Allah ya sa mutane su yi aiki na ƙwarai su gamu da Allah lafiya. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun kenan yana nuna mana tanadin da Allah ya mana a cikin gidan aljanna. Allah ya sa muna cikin aljanna. Yace wa haddathana Sufyan haddathana Abu Zinad Abdullahi daga Al-A'raj Abdurrahman ibn Zakwan daga Ibn Hurmuz daga Abi Huraira ya ce Allah ya faɗi irin wannan. Mana Allah da kanshi ya faɗa ya ce na fai tanadi wa bayina abin da ido bai taɓa gani ba. Daga Amash daga Abi Salih an ruwaito wannan hadisin. Qala haddathani Ishaq ibn Nasr qala haddathana Abu Usama an al-Amash قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى: أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر ذخرا بل هما يعني ما أطلعتم عليه. ثم قرأ: فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. وانا حديث irin wancan ne. Allah ya tanadi a cikin aljanna abin da ba a taba gani ba, abin da ba a taba ji ba, abin da ba a taba yin tunani ba. Wannan yana nan, mu kuma mun yi imani mun yadda. A wata riwaya kamar yadda ya zo daga Al-Mughira ibn Shu'ba daga Muslim, Annabi Musa yake cewa ya Ubangiji, menene mafi ƙarancin matsayi da masauki na 'yan aljanna? Ya ta mai tambaya har zuwa lokacin da ya tambaye shi wanne ne matsayi mafi ɗaukaka. Don a nuna maka cewa akwai wani tanadi da Allah ya yi, shine aka ce zukhran, Wani tanadi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa bayansa muminai na ƙwarai a cikin gidan aljanna. Allah ya samu a ciki. Shine sai ya ce a nan, ma atla'tum alaihi, ba ku taɓa gani ba, ba ku taɓa ji ba, ba ku taɓa a tsinkai ba. Ma atla'tum alaihi kenan ake nufi, akwai shi yana nan ba ku taɓa gani ba. Kuma dan ba ku gani ba baya nuna babu. Idan mutum bai ga abu ba baya nuna cewa babu. Yanzu kaga ai ba mu ga Allah ba, amma ai akwai shi. Ba mu ga wuta ba, amma ai akwai ta. Ba mu ga aljanna ba, akwai ta. Ranmu ai ba mu gan shi ba, amma akwai. Hankali ba mu gan shi ba, amma akwai shi. Kalmar balha a cikin hadisin akwai balha, an gane ko? Abinda ake nufi ghaira, da inda kaga an sa balha a larabci ghaira, sai dai kawai ba ku gani ba, shine ma atla'tum alai ko atla'tum alai. Haka Hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari, balha yana nufin ghaira. To wannan kenan. Sannan sai karanta masa ayar fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Bismillahir rahmanir rahim. Suratul Ahzab. Sai ce suratul Ahzab. Qala Mujahid sayasihim, a cikin sura din ana nufin qusuruhum ko qusurihim. Ita suratul Ahzab sura ce yar Madina, tana da ayoyi 73. Tana da ayoyi 73. Imam Mujahid ya ce a ciki Allah ya ce min sayasihim wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Kalmar sayasihim daidai yake da qusuruhum ko qusurihim, gina gina ne, husun, manya-manyan benaye da suka gina. Jam'i ne na sisa. Sayasihim jam'i ne na asisatu, dogon gini, dogon bene. Duk abin da mutum zai gina ya kare kansa mai tudu mai tsawo ana ce da shi sisa a larabci. Qala Allah ta'ala annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Allah ya faɗa a cikin ayar lalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi muminai son kansu da kansu. Kai ai kana son kanka ko? To in aka kwatanta son da annabi yake maka, yake wa ranka kai, to annabi ya fi ka son kanka da kanka, sallallahu alaihi wasallam. To yanzu wanda ya fi ka son kanka da kanka, kai ai ganin ka cewa ba wanda ya fi ka ƙaunar kanka. To annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. To kaga ai dole kai mai da'a. In san kai ne to ya ma fi ka san ka kai. Kaga duk abin da ya ce ka aikata sai ka aikata. Ibn Abbas ya ce abin da ake nufi da wannan ayar annabi aula bil mu'minina min anfusihim, haka Imam Atama ya faɗa cewa idza da'ahum an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa da'atuhum anfusuhum ila shay'in kanat ta'atu an-nabi aula bihim min ta'ati anfusihim. Idan annabi ya kira ka ya ce kayi kaza, kuma zuciyarka ita ma ta kira ka ta ce kayi kaza, to tunda annabi ya fi ka son kanka da kanka, to ka bi annabin a lokacin shine wajibi, ba wai ka bi son zuciyarka ba. Shine ma'anar annabi aula bil mu'minina min anfusihim. In an baka labarin cewa ya fi ka son kanka da kanka, to fassarar shine in ranka ya ce ka yi abu kuma annabi ya ce ka yi abu, to ka ajiye abin da ranka ya ce ka yi, ka aikata na annabi, shine imani. Tab Allah ya mana afuwarsa. Wato musulmi muna buƙatar mu san Allah, kuma muna buƙatar mu san matsayin annabi a kanmu. Da yawa mutane ba su san darajar annabi ba, da yawa ba su sani ba wallahi.
Abinda annabi ya ce ga sunan kai da Allah gafara ka abin nan. Zo ku dora mutane tsanani a abin nan, gafara da Allah. Mutum ma sai buɗe baki ya ce ba zan yi ba. Wallahi wallahi. Kaga babanka yana son ka ko? Kaga mahaifiyarka tana son ka, iyayenka suna son ka, amma wallahi annabi ya fi su son ka. قال حدثني إبراهيم بن المنذر قال حدثنا محمد بن فليح قال حدثنا أبي عن هلال بن علي عن عبد الرحمن بن أبي عمرة عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، قام أن الآية: ما من مؤمن إلا وأنا أولى الناس به في الدنيا والآخرة. اقرأوا إن شئتم، النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم، فأيما مؤمن ترك مالا فلورثته هو فليرثه عصبته، من ترك مالا فليرثه عصبته من كانوا، فإن ترك دينا أو ضياعا فليأتني وأنا مولاه. إبراهيم بن المنذر القرشي الحزامي شيني مال البخاري أنا دقى محمد بن فليح، shi kuma ya ce daga babansa shine Fulayh ibn Sulaiman al-Khuzai al-Aslami, daga Hilal ibn Ali shine al-Amiri al-Madani, ana iya danganta shi zuwa kakansa shine Usama, daga Abdurrahman ibn Abi Amrata al-Ansari an-Najjari. Wannan an haife shi a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wasu sun ce walaysat lahu suhba, ba sahabi ba ne, duk da a zamanin annabi aka haife shi amma bai haɗu da annabi ba. Allahu akbar, kaga ikon Allah. A zamanin annabi, annabi yana raye aka haife shi, amma har annabi ya bar duniya ba samu haɗuwa da shi ba, ya gan shi imani da shi. Da haka shi yasa kaga da ya zo riwaya sai ya ce an Abi Huraira, daga Abu Huraira ya rawaito. Wannan kenan shine Abdurrahman ibn Abi Amra. An ce maka waye aka haife shi a lokacin annabi kuma ba sahabi ba ne, sai ka ce Abdurrahman ibn Abi Amra. Manzo Allah yake cewa babu wani mumini sallallahu alaihi wasallama wallahi face ni na fi shi cancantan kansa da kanshi, illa wa ana aula bihi. Ba mumini face na fi shi cancantan kanshi da kanshi. Aula bihi ay ahaqquhum bihi. A duniya da lahira, a cikin lamarinsa na duniya da lahira gaba ɗaya. Za ka iya fassara shi da duk wani abin da ka cancance shi, ka ga naka ne, to annabi ya fi ka cancantarsa. Ko me a duniya ko a lahira. Ya ce in kun ga dama ku karanta wannan ayar, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Abinda ayar take nufi, wajibi ne mumini ya mika dukkan kulliyarsa gaba ɗaya, ko me ya mika ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da zai da ƙarfafa maka, ya ce duk mumini a cikin ku da ya mutu ya bar dukiya, fa ayyuma mu'minin taraka malan ko wani abu, falyarithu asabatuhu man kana, danginsa su je su gaje shi, man kanu ko suwaye. In ya mutu, duk da na fi shi cancantan kansa da kanshi, amma in ya mutu magadansa su je, wato su je su gaje shi. In an Ce asaba shine duk wani namiji da zai iya haɗuwa da mamaci ba tare da wasiɗa ba, zai ci gatansa ba tare da ta wata hanya ba. Alladhi yudli bil mayyit bila wasita. Amma fa in taraka dainan, in kuma ya bar bashi, shi wannan muminin da ya bar kuɗi, magadansa su je su gada, ba da buƙatar kuɗinsa. In kuma ya bar bashi a dawo kaina. Kaji, in ya bar bashi, fa in taraka dainan ko kuma daya'an, in ya bar bashi ko ya bar iyali, shine daya'an, ma'ana iyali masu rauni da ya mutu ya tafi ya basu, falyatini wa ana maulahu, to a zo min da iyalin, ni ne majibincin al'amarin kowaye, ni ne majibincin mamacin, a tawalla anhu umurahu, ko me zan ɗauki nauyi. Da Allah wannan ba ya nuna cewa ya fi ka san kanka da kanka ba. In kuɗi ka mutu ka bari, ku je ku gaji. In wahala ka bari, a kawo zan biya. Kamar mahaifinka ne a yi misali, haka abin yake. Ita maka wahala, ita maka hidima, ya taimake ka, ya maka, ya maka, ya maka, ya maka duka. In ka samu naka sai ka riƙe naka, naka ne. In kuma ka shiga matsala sai a ce a kira baba a gaya mai. Lokacin da ka samu kuma za ka kashe, kuma ba za ka nemi shawararsa ba. Musamman 'ya'yan wannan zamani, da yaro ya ɗaga idansa ya buɗe, duk abin da ya samu wai shi ma mai wayo ne, ba zai shawarci uban shi ba, ba zai shawarci mahaifinsa ba, sai je sarrafa kuɗin. In kuma ya shiga matsala ko ba lafiya ko larura, to lokacin kuma sai a nemi uba. Haka suke yi. Sai dai Allah ya sauƙi. To amma kuma ita rayuwa, kun ga wani abin mamaki malam, duk abin da kai sai an maka. Shine kawai, ko bai ma magana ba, in Allah ya sa da 'ya'yanka sai sun maka. Ce wanda ya gama wahala a kanka, ya maka, ya maka, ka samu wani abu na alheri naka ne, kama gaya masa, ko kana so ka yi wani abu na alheri ba za ka gaya masa ba, sai dai ya ga kana kaza, kana kaza, kana kaza, sai dai ka ji ana yaron nan kuɗi ya samu yana ta abubuwa. Wani ma in ya riga ya samu ƙaurace uban yake gaba ɗaya. In ka ga ya dawo ya matsi uban, to yana cikin talauci, lokacin zai fara gaisuwa da girma. Akwai ɗabi'un mutanen da su in suna da shi ba su da buƙata a wajen ka, to za su watsar da kai ne. Amma in ka ga yana zuwa wajen ka kuna yawan gaisawa, yana yawan magana, to bai da shi ne. Amma in ya riga ya samu, shi kenan zai tafi ne. In utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Wannan mummunar ɗabi'a ne, ba hali ne na ƙwarai ba. So ya kamata mu zama masu hali da ɗabi'a mai kyau. To yanzu dai kun ji fassarar annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Duk abin da zai cutar da kai annabi baya so. A yau ɗin nan yana kabari yana kwance, kai kana raye, duk abin da zai bakanta maka ya sa ka ji ba daɗi, annabi baya so. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Babu ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Wannan babin yana magana akan faɗin Allah, duk wanda za a kira shi a kira shi da sunan ubansa. Kaji, duk wanda za a kira shi a kira shi da sunan mahaifinsa. Ku kira su da sunan iyayensu, ba fa da sunan uwarsa ba fa, da sunan uban shi. Dan uba ya fi uwa ƙarfi, ɓangaren uba ya fi ƙarfi. Naka ɗa ana danganta shi ne da ubansa, mahaifinsa, ba da uwa ba. Ko da uwar ta fi uban kuɗi, ko ta fi uban matsayi, ko 'yar sarakuna ce ita, kowaye, kuma ko da uban a rami yake don talauci, ko da ko uban mahaukaci ne, a ce uban mahaukaci ya haukace, To sai dai a zo a ce wane wane ɗan gidan wane mahaukaci. Darajar uba ba a cewa a canja shi saboda kai ko da kafiri ne kuwa. Mahaifiyarka musulma ne amma babanka ba musulmi ba, dole dai wannan uban dai da shi za a danganta ka da shi. Wannan yana nuna muhimmancin mahaifi. Amma malam, abin tausayi, yau akwai wanda suke ɓoye mahaifansu, baya bari a gane waye mahaifin shi. Me yasa? Saboda Allah ya jarrabe shi mahaifinsa mai ƙaramin daraja ne, ko dai talaka ne, bai da abin duniya, ba shi da, ba shi da, ba shi da, ko kuma akwai wata larura a tattare da shi, to bai zai bari ba ma a ce ubansa ne. Wannan ɗabi'a ta wulaƙanta iyaye ɗabi'a ce ta kafirai, ɗabi'a ta ƙin ganin girman uba saboda tsufa ko talauci ko rashi, ko yau Allah ya ɗaga ka ya kai ka wani matsayi, ka ɓoye ubanka don kar aibu ne wai gare ka wai a ce wannan ubanka ne. Wannan ɗabi'a ce ta kafirai. Kar ka manta shine sababin zuwanka duniya. Babanka shine sababin zuwanka duniya. Da ba babanka da baka zo ba yanzu, da wani layin ne daban. Kuma ko yaya ka kai, ko me ka kai, babanka yana da tasiri wajen samar da kai da kaiwa matsayinka, ko bai taimake ka da komai ba. Na je wa'azi wani ƙauye, wani gari can wasu shekaru, mun yi magana akan bin iyaye. Wani yaro ya ɗaga hannu ya ce, akar mukallahu, magana ta gaskiya akwai iyayen da ba su da kirki. Ya ce ni mahaifina tun da nake bai taɓa taimakona ba, tun da na tashi a cikin wahala na tashi, bai biya min kuɗin makaranta ba, ba ruwansa da karatuna, ba ruwansa da kaza, ba ruwansa kaza. Amma na yi karatuna na gama, na samu aiki yanzu. Yanzu wannan mutumin mala yanzu dole sai na taimaka masa. Na ce amma kai dai baka da hankali, kana tambaya kamar mara rabo. Yanzu akwai ɗan adam da ya isa ya ce wai ubansa bai taimake shi ba? Akwai shi? Ai mahaukaci ne zai faɗi wannan, wawa. Ai bai zai yi ba ne ubanka bai taimake ka ba. Ai ko mutuwa ya barka a cikin cikin mahaifiyarka sai da ya mutu aka haife ka, ai ya taimake ka. Ai ka san babban taimako, to ai kai maniyinsa ne, ai kai jikinsa ne, ai shine asalin ka ai. Eh? Eh, wallahi ko bai ma komai ba, ƙaddara bai ma komai ba, taimako kai. Ballantana ma aka yi jegonka, uwarka ta zuwa asibiti, wa ya biya kuɗin asibiti? A gidan wa ta zauna? Abincin wa ta ci? Da za a auro tsohuwarka, wa ya kashe kuɗi ya auro ta? Amma ka ce ubanka wai bai taimake ka, wai har kana tambaya wai yanzu wannan wai dole sai na taimake shi. Dole sai ka taimake shi. Kai, babanka ko kafiri ne dole sai ka taimake shi. Har ne mai bautar wani Allah mashiriki yana da hakki na uba, wallahi sai ka taimaka masa. Wannan kuma shine musulunci. Ina gaya muku, ina maimaita muku, Allah shine shaida. Ya Allah, kada ka kama mu da raunin da muka yi ba mu taimaki iyayenmu ba. Allah ka raba mu da su. Allah ka ba mu abin da za mu taimake su ko da suna kabari. Wallahi duk ɗan arziki da Allah ya taimake shi, baban shi yana raye ko uwarsa tana raye, to akwai babban arziki a gabanka da za ka nemi aljanna ta hanyar su. Kuma galiban mutuwa suke suna barin majority kawai galiban mafi yawa ubanka nan da kake gani zai mutu wata ran baya, kamar zaka nemi aljanna ta dalilin shi. Idan ka bi shi, ka taimake shi, Ko da daɗi ko ba daɗi, Allah sai ya taimaka maka, alƙawari ne. Shirka ne kurin aka ce da sabon Allah suka ce ka yi bara kai ba. Ma yau iyaye suna cikin wahala. Wani lokacin idan ka duba irin abin da 'ya'ya suke wa iyayensu, sai ka kawai dan dai addini dai ya ce a yau kawai. Amma abin is really painful and unfortunate. An wayi gari ta yadda yau idan ɗa ya tashi, in ba sa'a aka yi ba, to ta kan shi yake ba ta uban shi yake ba. Galiban iyayenmu suna karewa da ciwon kafa, ciwon zuciya, hawan jini, ciwon siga, ciwon kaza. Amma ka duba wane ne zai taimake su lokacin da suke buƙatar taimakon. Kai ka duba fa a gidanku, ga ka, ga yayanka, ga yayanka, ga yayarka, ga ƙaninka, ga ƙaninka, ga ƙaninka, ga ƙaninka, ku biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10. Duk wani yaro a gidan nan ubanka shi ya ɗauki nauyin famfas ɗinsa, haihuwarsa, hidindimunsa, makarantarsa, ciwonsa, lafiyarsa, cinsa, shansa, suturarsa, ɗinkin sallarsa, takalminsa, hularsa, komai ɗinsa, har ya kai inda ya kai. Burin uba shine ya zai ya ɗauki ɗansa ya yi karatu ya kai wani matsayi. Abin da rayuwar iyaye ta ƙare kawai su ta yi 'ya'yansu hidima, ya shiga jami'a, an koya mai, ya koyi sana'a, ya yi kaza, an sallame ka. Yayanka haka, ƙaninka haka, yayanka, ka duba gabaki ɗayanku, ubankan nan ya yi furfura ne wallahi saboda ku. Wani ma sai ya biya gina maka gida, ya raka ka, ya buɗe maka shago, ya daɗa ɗora ka sana'a. Ma yanzu yaro sai an zo an nuna masa, an koya masa, yana zaune kawai yana da uba, shi sai an yi masa. To duk wannan ba shi bane. Sai larura ta zo samu uban nan, sai ya taqa'ud, ya daina aiki ko ya daina zuwa kasuwa. Akwai lokacin da mutum ko yana so ko baya so, sai dai juma'a juma'a zai rinka fita. Akwai iyayen duk a cikin unguwannin akwai wanda suna kwakwance suna zaune, tsufa da gajiya da ciwo ya sa ba sa iya fita. Amma wallahi malam, 'ya'yan nan naka guda 15 in za su taimake ka sai sun haɗu sun yi karo-karo, sai an yi contribution. Kai fa ɗaya ka taimaka musu, babanka ba wanda ya taimake shi. Shi ya kai yayanka jami'a, shi ya kai ƙaninka jami'a, shi ya yi wa yayarka aure, shi ya yi wa ƙanwarka aure, shi ya yi wa mamanka kaza, shi ya muku kaza, duk komai. Sai kai mamaki ina ma ya samu kuɗin da ya ɗauki wannan nauyin. Amma abun mamaki idan tsufa ya kama shi da gajiya, ɗaya a cikin ku ba zai iya ɗaukar nauyin sai taimake shi ba, sai an yi karo-karo. Saman mutan babanmu ya ƙare, accar babanmu ta ƙare, maganin babanmu ya ƙare, yanzu ya za a yi jama'a, za a yi mitin, za a zo yadda a yi tunani a taimaki gidan nan. Uban fa yana raye bai mutu ba tukuna. Na rantse da Allah wani an zo wata a bada taimakon wallahi bai zai bayar ba. Ni ɗin nan an kawo min kes ɗin da aka zo uban da ya gama musu wahala, wani ma'aikacin banki, wani babban ɗan kasuwa, wani kaza. Wallahi in wata ya zo yanda za a riƙe uban da ciwon sigansa da ciwon hawan jininsa da maganinsa da abincin da zai ci, wallahi sai an yi karo karo. Wani ma cewa gaskiya shi abin da aka sa ya yi yawa, shi ba zai iya biya ba, shi 2000 zai iya bayarwa kawai, zai ɗora wa kansa abin da ba zai iya ba. To shine rayuwa. Shi ɗaya ya taimake ku, ka yi tunani gaba ɗaya, shi ɗaya muku. Amma yau ga shi shi kaɗai, ku kuma dukan kun kasa taimakon shi. Me wannan lalacewa, asara, taɓewa, ba albarka. Shi yasa ake ta haifan 'ya'yan a ƙare cikin wahala da masifa da bala'i. Shi kuma mai gajeren tunani, shi kuma wanda zai zo ya ƙarar da rayuwarsa bai bi Allah ba, bai yi wa addinin Allah aiki ba cikin abin da Allah ya bashi, bai nemi lahira ba cikin dukiyarsa, ya ƙare akan 'ya'yansa irin waɗannan 'ya'yan. Shi kuma wannan mara tunani kenan, ɗan da ba zai iya maka komai ba bayan ka mutu, kana raye ma bai iya maka ba, kai kuma ka ƙi kai wa Allah, ka ƙi ka nemi lahirarka da dukiyarka, kana ta tarawa, ka sayi gida ka ajiye, ka sayi kango ka ajiye, ka sayi wane ne ka ajiye, kana ta tarawa, baka da masallaci, baka da aji ɗaya, baka da rijiya, baka da komai. Duk abin da zaka iya samu bayan ka mutu ka samu lada duk baka yi ba, amma ka tara musu ka tafi ka bari. Sai ka zo ka mutu, kabarin ka shekara ɗaya sun manta ma da kabarin, ciyawa ta cinye shi. Ina kabarin baban? Wallahi na manta ma ni inda yake. Na rantse da Allah akwai yaron da sai shekara 10 bai je gaida ubansa a kabari ba.
Allah yanzu iyayen yara galiban ba su fiye zuwa su kai ziyara su gaida ubansu a kabari su mai addu'a ba. Ka nutsu, idan rawa ya canja, in kiɗa ya canja, sai rawa ya canja. Mai hankali shine wanda yake inganta rayuwarsa, ya inganta ta 'ya'yansa, amma ka fifita lahirarka akan komai. Wallahi ba zan zo karar da rayuwata in tara muku duniya in mutu in je gurin Allah ba da abin da zan dogara shi ba. Allah, aji ɗaya yaro ya gagara gina ma, aji ɗaya ka bar mai miliyan 1000, rijiya ɗaya a ƙauye ba zai iya gina maka ba. To me amfani? Babu. Yara ku ji tsoron Allah, ku taimaki iyayenku, ku zama masu tausayi, ku zama masu sani ya kamata. Yar budurwar da yake nema, yarinyar da yake nema, hidimar da zai mata wallahi ba zai wa uban shi ba. Wannan sananne ne ma daman kayan da muke ɗinka wa matanmu da 'ya'yanmu ya fi wanda muke ɗinka wa ubanmu. Yaron ka ƙarami za ka yanka mai shadda mai bala'in tsada, amma ubanka yana ƙauye yana ce yana fama da toyogo in ma yana da shi. Ubanka bai da rigar da zai je ɗaurin aure a garinku, amma kana yanka shaddodi na bala'i kana sawa, ka yi asara kuma baka more kuɗinka ba. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya ɗora mu akan daidai. Qala haddathana Mu'alla ibn Asad. To wannan hakkin uba ne, in za a kira ka sai an kira ka da shi, ko ba ka son sa, wallahi dole an zo kira a ce kai wani dan wani. قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا موسى بن عقبة قال حدثني سالم عن عبد الله بن عمر أن زيد بن حارثة مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما كنا ندعوه إلا زيد ابن محمد حتى نزل القرآن ادعوهم لآبائهم وأقسطوا عند الله. معلى ابن أسد شيني مالم إمام البخاري العمي أبو الهيثم البصري متم بصراني عراق. عبد العزيز ابن المختار الدباغ البصري شيما متم بصراني مولى حفصة ابن بنت سيرين كنا. سي موسى ابن عقبة الإمام في المغازي شيني مولى آل الزبير ابن العوام. يتي حدثني سالم عن أبيه عبد الله بن عمرو يتي أن زيد بن حارثة صحابي زيد بن حارثة maulan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yace da ma kunna na da uku ba mu kasance muna kiran shi ba illa Zaid ibn Muhammad. Zaid ibn Muhammad muke cewa sunansa Zaid ibn Haritha, amma saboda kasancewarsa da kusancinsa da Annabi da zamansa a gidan manzon Allah kawai sai aka rinka ce mai Zaid ibn Muhammad, saboda manzon Allah ya yi tabanninsa. Abinda ake nufi da tabanni a da ya halatta kaga wani yaro, kaga wannan ka ce wannan ɗana ne, duk da ba kai ka haife shi ba. Da ka sai saboda ƙaunarsa da sansa sai a rinka kiransa da sunanka, amma fa iya da uba. Wannan kafin zuwan musulunci ana yin haka, shine attabanni. To shi wannan Zaid bin Muhammad haka ake ce shi, amma asalinsa Zaidu ibn Harisa ne, babansa Harisa ne. Kawai sai Allah ya saukar da ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Yanzu za ku kira su, ku kira su da sunan iyayensu. Wannan shine yafi daidai da adalci a wajen Allah. An yi umarni da raddu nasabihim ila abaihim fil haqiqati, a mayar musu da dangantakansu zuwa ga iyayensu a haƙiƙa. Da a farkon musulunci ana yi, amma yanzu an hana, Allah ya hana. Ya zo a hadisi cewa man du'iya ila ghairi abihi, duk wanda aka kira shi ba da sunan uban shi ba, duk wanda ake danganta shi ba da sunan babansa ba, kuma wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi, ya sani cewa wannan mutumin ba uban shi ba ne, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ne wurin zaman sa a cikin wutar jahannama. A'a dan kaninka ka ɗauko shi a gidanka, a'a dan gidan kanwar matarka ne, a'a dan gidan waye, irin yara da ake ɗaukowa ko yarinya da ake ɗaukowa saboda ƙauna, saboda tana gidanka tana cikin yayanka, ka haɗa sa a sa ana kiransa da sunanka.
Kuma ba ɗanka ba ne, haram. Ko mutum ya auri mace kawai sai a rinka kiranta da sunan miji, wannan jahiliya ne. Ke hajiya baki da uba ke? Wa ya taɓa cewa a kira ki da sunan mijinki? Ga babanki yana raye kawai sai ki canja? To in mijin naki ya sake ki fa, in mijin ya mutu fa, kika auri wani mijin, kin ji kin yi fasfot da sunan mijinki, kin je kin shiga makaranta da sunan mijinki, waye ya ce a rinka kiran mace da sunan mai gidanta? Waye faɗa? An yi wani magana, yau ba za a kira da sunana ba, to da sunan wa? Da sunan ubanta za a kira ta. Kai ubanta ne? Ba addini, jahilci. Duk matar da ake kiranta da sunan mijinta ta canja, saboda wannan ayar ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kira su da sunan iyayensu, haka Allah ya ce. Duk ɗan da ake kiransa da sunan yayansa attajiri ko da sunan wani ƙanin babansa attajiri da ya riƙe shi, ka canja. Annabi ya ce duk wanda aka kira shi da sunan da ba na uban shi ba, kuma ya san ba ubansa ba ne, ya tanadi wurin zamansa a gidan wutar jahannama. Wani ya kawo 'ya'yansa makaranta da 'ya'yan ƙanwarsa da 'ya'yan kaza, irin ya riƙe su duk ya kawo su. Aka ce kowa ya faɗi sunansa, ya ce duk rubuta wane wane ɗan wane, wane wane ɗan wane, duk aka sa sunan shi, alhali kuma yaran suna da iyayensu. Aka ce a wannan ba babansu wani ba, ce ni ne ubansu, a gidana suke, ni ne ubansu, ka rubuta su kawai. Alhaji ba a rubuta sunan wani ba da sunan kai malam, za ka rubuta ka rubuta, an ba ka rubuta wa gabari, ni ne ubansu, ni baran nuna bambanci a gidana ba. Ka jahilci. Wai in ya faɗi ya an bambanta sunansu, wai ya nuna bambanci. Kaga wannan kuskure ne da ana aikata shi yau da gobe, mutane yawanci ba su sani ba. Da haka a gyara, kar wani ya kira wani da sunan wani, kowa a kai shi gurin ubansa, shine sababin zuwansa. Ke kuma duk soyayya da kuke yi, da soyayya ba soyayya ba, in toyayya za ku yi, ku toye gaba ɗaya. Kar ki bari a kira ki da sunan mijinki. Mijinki zai iya sakinki, mijinki zai iya mutuwa, ke da kanki za ku iya rabuwa. Sai kika je aka zuba document ɗinki da takardunki da sunansa, ya za a yi? Shi yasa ki a firamare mijin naki, lokacin da kike firamare da sunan wa ake kiranki? Da kika shiga sakandare da sunan wa ake kiranki? Da ki shiga wannan yahudanci ne da rashin addini. A gyara fa, kuskure ne, babban laifi ne, yana da haɗari. Dan duk laifin da aka ce in baka gyara ba za ka shiga wuta, to yana cin kaba'ir zunubi. Allah sa an gane. Yanzu karewa a gidan annabi wannan abin ya faru. Zaid bin Harisa, Zaid bin Harisa, da Zaid bin Muhammad ake faɗa, amma Allah yana saukar da wannan ayar ud'uhum li abaihim wa aqsatu inda Allah. Annabi ya ce daga yau sunanka Zaid bin Harisa ba Zaid bin Muhammad ba. Wanda annabi ya ɗauke shi tun yaran cansa ya taimaka masa, kai sai da ta kai ga ana neman sa, ana neman sa, mahaifinsa ya zo har inda annabi yake, ya ce na zo in ɗauki ɗana. Manzo Allah ya ce bismillah, amma ka ba shi zaɓi. Aka ce da yaron shi wannan Zaidun, ga babanka da danginsa sun zo neman ka, za su ɗauki ka su tafi da kai, ga kuma annabi. Sai ce haɓa ya annabi, ya ce ya Rasulullah, yaushe zan fifita wani a kanka? Ya ce babana ya yi haƙuri ya koma gida, ba zan bar gidanka ba, ina tare da kai. Sai ya ce masa, annabi ya ce to kaji abin da yaro ya ce. Yana kallo ya bar uban shi, saboda an yi gayya daga ƙauye an taho ana neman shi, ai ya zo ya zama musulmi, yana wajen manzon Allah, yana kaza yana kaza yana kaza. Suka zo za su ɗauki ɗan, sai annabi ya ce a ba damuwa, bismillah gashi nan, amma ku ba shi zaɓi, inda ya zaɓi ya zauna, in zai zauna da mu ya zauna da mu, in kuma zai tafi gurin iyayensa babu damuwa ya tafi. Aka ba shi freedom, aka ba shi yanci. Yaro ya ce a ina tare da kai.
Mahaifinsa ya tafi yana kuka, ya samu mu'amala mai kyau. Idan ɗa ya samu wurin zama mai kyau, baya waiwayar gidan iyayensa fa. A ƙwarai kuwa, sai dai ziyara, musamman in suna noma a can. قال الله تعالى: فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. نحبه عهده, نحب أنا نمو عهد لا القول. أقطارها جوانبها, جيفي جيفي جانبي. الفتنة لآتوها, كلمة لآتوها لأعطوها, da Allah yake faminhum man qada nahbahu ake nufi, wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Kalmar nahbahu alqawli, kalmar aqtariha walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata la'atawha, la'atawha ay la'atawha. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن عبد الله الأنصاري قال حدثني أبي أن ثمامة عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: نرى هذه الآية نزلت في أنس بن النضر. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. محمد بن بشار العبدي البصري يا رواية محمد بن عبد الله الأنصاري يتي حدثني أبي عبد الله كنفي daga babansa shine babban shine Sumama ibn Abdullahi ibn Unais, daga Anas ibn Malik yace nura nazunnu kenan shine nura, muna tsammani kuma muna ganin cewa wannan aya ta sauka ne akan wani sahabi mai suna Anas ibn An-Nadr ibn Damdam al-Ansari, mutumin Madina. Wace aya? Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Daga cikin mu'minai akwai mazajen da sun gaskata Allah a bisa alƙawarin da suka yi wa Allah. Ya je yaƙi, ya je Uhud, ya yi yaƙi, ya ce ina jiyo ƙanshin aljanna a can bayan dutsen Uhud, ya afka ya tafi kawai, sai ga wasu aka kawo. Abinda ayar take nufi, a cikin mazaje akwai wanda in sun yi wa Allah alƙawarin za su yi masa kaza suna fai. Allah mun yi alƙawarin za mu bi ka, to fa za su bi Allah. Allah na yi alƙawarin ba zan saba maka ba, zan yi zina ba. Sadaqu ma ahadullah alai. Allah na yi alƙawarin ba zan ci kuɗin wani zalunci ba. Sadaqullah ma sadaqu, sun gaskata Allah abinda suka yi mai alƙawari. To akwai wanda ya alƙawarin zai mutu a hanyar Allah, duk inda za a je a dawo ya yadda ya ba da kansa ga Allah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Yayi alƙawarin zai mutu a musulunci, zai rayu a musulunci, zai kula da sallar jam'i, zai kula da ibada, zai kula da karatun Qur'ani. Sadaqullah ma ahadu, sun gaskata Allah. Sadaqu ma ahadullah alai. A cikin mu'minai akwai su, ya Allah ka samu a ciki. Ba masu raba kafa ba, yau mutum ya gobe ya fasa, yau mutum ya gobe ya fasa, ko kuma yana bautawa Allah ne kawai in ya samu dama. Ka san akwai masu bauta Allah sun samu dama, in ya samu dama ya yi, in bai samu dama ba wani abun duniya ya fi bauta Allah a wajen shi. Ka shiga uku. Addinin Allah ya fi ƙarfin haka, Allah kuma ya wuce wannan matsayin. Ba za ka kula shi ba sai ka samu firi. In duniya ta zo ita ce a gabanka, ka manta Allah. Akwai wanda salloli biyar ɗin ma ba lalle yi su ba, a bari sai mun gama abubuwa tukun. In ya gama abubuwa ya harhaɗa abin da ya haɗa, sannan ya zo a waiwaci Allah. Wata mata ta ce min, malam ni dai na kasa gane mai gidana. Na ce hajiya me ya faru? Ta ce wallahi malam haka in ya dawo yi ta sallah da daddare, ya ta kad qamati sala, kad qamati sala, assalamu alaikum, kad qamati sala. Ta ce wallahi wani lokacin ya rama sallah kwana 2, wani lokacin ta kwana 3. Ta ce sai na gane cewa mutumin nan in ya fita neman sana'arsa baya yin sallah. Wani lokacin in ya dawo a gajiye ta ranar ma bai zai yi ta ba, sai ya bata. Wai wannan mai ƙoƙari ne fa yana fara ma malam. In ya haɗa ta kwana 3 sai ya zo ita yi, ita yi, kad qamat sala, kad qamat, assalamu alaikum, kad qamat sala. Ta ce malam haka ake? Na ce ba haka ake ba, ba haka ake ba, ba haka ake, mijinki ba daidai yake ba wallahi.
Ya zan yi da shi? Na ce ke masa nasiha ko ki haɗa ni da shi in masa nasiha. Wallahi malam abun ne tsoro yake bani, kuma malam bai zai taɓa zuwa jam'i ba, tun da muke bai taɓa zuwa masallaci ba. Ta ce bai taɓa yi ba. Yau akwai matar da ta ce mun yau shekarunta wajen kusan 20, ta ce tun da nake ban taɓa ga mai gidana ya ɗaga Ƙur'ani ya karanta ba. Wallahi malam ya buɗe yau Ƙur'ani yau a ce ko da azumi ko da ta ce bai da ma Ƙur'ani bai da shi. Malam ka gode wa Allah fa, ka gode wa Allah abinda Allah ya maka, wallahi ka gode wa Allah. Wani yanzu yana nan ya fi ka a ido wadata, yalwa, kaza kaza, amma Allah ya haramta masa, bai samu ma daman da zai bauta Allah ba, saboda shi yana ganin ba wani abu ba ne. Kuma gaskiya ne, ka bincika gani da yawa akwai wanda Qur'ani ma izu 60 bai da shi a gidan shi, a masallacin kan dawon bai da alaƙa da shi. Akwai wanda ba za ka taɓa ga ya buɗe Qur'ani a masallacin yana karanta ba, kuma a gidan ma baya yi. Kuma ko a mota aka kunna ko rediyo ce kashe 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 Qur'ani kashe. Musiba wallahi ya akhi, musiba. Ta yanzu mutumin da yake irin wannan rayuwa malam, wace irin rayuwa? Dan Allah tara mai duniya da gidaje da motoci da kamfanoni, me wannan rayuwar wanda dare ɗaya mutum zai iya tashi ya tarar yana jinsa a kabari kullum, sai dai ka ji ana man rabbuka wallahi wa ma dinuka wa man nabiyuka. Mutane ku nutsu fa, mutane a farike gaskiya fa. Ya Ubangiji kai mana afuwa. Allah ka samu cikin waɗanda za mu muka gaskata a abin da muka yi alkawari za mu yi maka. Allah kada ka kashe mu ba akan hanyar ka ba. Allah kai mana alfarmar ba mu imani, kai mana alfarmar kusanci da kai. Allah kai mana alfarmar san ka ya Allah. Allah kada ka sa mu so wani abu a duniya sama da kai ya Allah. Allah duk abin da zai ɗauki hankalinmu ya raba mu da kai ya Allah ka nesanta mu da shi. Ubangiji ka ba mu rayuwa mai daɗi a nan duniya, ka ba mu rayuwa mai daɗi a lahira. Allah ka yi mana arzikin gidan aljanna. Allah ka taƙaita mana wahala. Allah ka ɗora mu akan istiƙama, ka ɗora mu akan daidai, ka raba mu da fitina, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka ji kan magabatanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun